Gari ya waye.
Jama'a masu kallo, barkanmu da safiya, barkanmu da sake kasancewa da ku a teburinmu na Gari Ya Waye a safiyar yau cikin wannan wata mai albarka mai falala. Allah ya sa damu da dukkanin albarkar da ke cikin wannan wata. Da fatan kowa ya tashi cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda al'adar wannan rana ta tanadar, za mu kasance a cikin shirin harshe. Baya da haka za mu kasance cikin zangon da muke karɓan baƙi, sannan kuma muna ƙwarya inda Fatima Rabi'u Gwadabe za ta gwangwaje mu da breakfast. Ku kasance tare da mu inda za mu gabatar da shirin tare da ni da abokiyar aiki na Naomi David. Hajjaju, barkanmu da shigowa.
To masu kallo, barkanmu da shigowa. Maryam, ya gida?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Ya azumi zan mu ce ko ya ibada?
Ya ibada.
Ana nan ana ta yi.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To Allah ya karɓi ibadunmu gabaki ɗaya.
Muna cikin ibada, amin ya rabbi.
Amin, amin. A gurguje ina ganin kamar a duba da cewa kusan zan ce wani post ne da na yi akan social media wanda gaskiya ya ɗan samu engagement da dama, wanda zan ce kusan 70% na wanda suka yi commenting a wannan post ɗin, they are victims of eating late night food.
Abin da kika yi posting.
Eh, saboda cin abincin dare very late.
Wow.
When I say late night food, akwai wanda suke ga kamar abin ma kamar sun ɗauke shi kamar habit ne.
Muna da yawa akan wannan tebul ɗin, gashi kuma kina kakkarya tebul ɗin.
Yauwa, ke ma kin faɗa kenan. No, it's better for us to ruguza table ɗin saboda garin neman lafiya kana ganin kamar kana chilling ne. Ina masu Netflix and chill ɗin nan.
Eh.
A ce wasu na cin burger ana kallo ɗin nan.
Ana kallo.
Akwai wata friend ma da na sani, ita za ta ce miki idan ta ci abinci ma irin ƙarfe 6 zuwa 7, za ta ce a zan ajiye na ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 1 saboda in ban ci ba bana iya bacci.
To.
And the truth here is that akwai gaskiya health wannan ɗinsu effect ɗin nasu na wannan abincin da ake ci cikin dare.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Kin ga ciki zaka ci abincin nan zaka ba kasa bacci ne. Ba za ka iya samun kamar freedom ɗin yin wannan baccin ba saboda jikinka ya riga ya yi nauyi.
Sosai, sosai.
Ina masu cin tuwo, tuwo za a samu a yi ta narka ƙarfe 11 zuwa 12 dare ana ci.
Ƙwarai da gaske, kamar irin su Hadi yanzu da ya ce 12 zai ci abinci, sha biyu zai narkan miki tuwo, kuma ya kwanta ya yi bacci.
Haka ya ce miki? Haka ya ce miki?
Yanzu idan kika duba ni, kika duba shi, baki gan shi ba yauwa, to kin ga zaki san cewa ni yanzu ana gani na an san na fi shi lafiya.
Da matsala. Ai shi sa kika gan shi ƙato in kika gan shi eh.
Amma ƙwarai da gaske kamar yadda kika faɗa yana taɓa lafiya sosai.
Sosai.
Kin ga da farko akwai indigestion.
Ga bloating ma, eh, bai digesting ba, exactly.
Zaka kwanta abincin nan bai gama digesting a cikin ka ba, so definitely zaka tashi da safe wato ciki ya kumbura da sauransu.
Kuma Maryam, wani abun mamaki, idan ka ci wannan abinci da safe in ka tashi wallahi ka fi jin yunwa ma. Sai ka ga cikinka gaba ɗaya ya rarike.
A sosai.
Wani bawan Allah yake cewa shi in ba ci abincin daren da ba a mafarki ma dafa mishi za a kawo mishi. So gwanda ma ya ci wanda ya dafa ya kawo.
Na aljanu yake ci ne.
Da aljani ke ne yake ci. Wato gaskiya the bottom line is that gaskiya a ɗan rage, ba a ce kada a ci abinci ba, amma dan Allah kada a ci abinci a daidai lokacin da ake son a je a yi kwanciya.
Ƙwarai da gaske.
Likitoci dai sun ce kamar 6 ko 6:30 zuwa 7 dai.
Musamman
Anything 7:30 ka gama cin abinci gaskiya.
late, a ce ka ci abinci late dai, musamman in kana kwanciya kamar 11 haka zuwa 12, at least the latest ka ci abinci 8, a baka ci abinci da wuri ba.
Ba wannan ƙarfen 9, 10 ɗin da 11 ba. Ina masu cewa suna dawowa daga aiki very late. To wannan su kuma gaskiya ban san yadda za a musu ba. Ina irin a ba zai yiwu ba a gidan ku wacce amaryar ta dafa ko uwar gidan ta dafa ba sai a kamar ya ka ta dafa.
Su ci a wurin aikin to. To ba ta dafa, amarya ta yi haƙuri, amma to ai lafiya. Da ta je tana dafa abinci tana kaiwa asibiti ba an kwanta.
A gwara ya dinga dawowa dai da wuri.
Kuma musamman kin ga mu matasa da muka mai da shi wani abu kaman habit, kaman trend, ya zama wani abu da yanzu cin abinci late ba komai ba ne ba.
Ya zama trend.
Za ki ga an sa an ɗan yi posting ɗin nan late night shenanigans ɗin nan da menene ɗin nan.
Eh mana. Ana cewa Netflix and chill ɗin nan ana kallo ana cin abinci.
Yawwa, duk ba wani gayu ba ne ba.
Kar ka zo ka yi chilling a asibiti, akwai matsala gaskiya.
Lafiya uwar jiki.
Lafiya ake nema. Ba sabon da Fatima za ta ce ba, kin san su ne chefs ɗin girki, su ya kamata su gaya mana shi.
Gaskiya.
Fatima, abinci mai nauyi ya kamata mu ci ko irin wannan Netflix and chill ɗin ya kamata mu ɗan mai da shi ɗan very light ko ɗan shayi ɗin nan ne mu.
To ai ni yanda kika faro magana gaba ɗaya kin gama rugurguje tebur.
Ai na faɗa.
Saboda so we are plenty on this table.
Anya ko ba za a bar mu da kayan mu ba?
A saboda
Kawai mu ɗaga kayan mu sama.
Shi ne ai.
lafiyan ku muke ji ai.
Haka ne gaskiya.
Lafiyan ku muke ji Fatima, gaskiya kamata a ce an rage.
Ni dai ban san ko ke na san dai you ban sani ba dai.
Ai discomfort ɗin da kake samu ma irin wannan lokacin ka ci abinci ba lokacin
Sosai.
Ƙwarai.
da ya kamata ba, shi kanshi abu ne da ya kamata a ce mutum ya ma kanshi faɗa, ya ringa cin abinci lokacin da ya dace, sannan kuma abincin ma da ya dace. Cin abinci mai nauyi da daddare nan ma ba shi da amfani.
Gaskiya.
Duk abincin da za a ci yanda sahari daman su tuwon da ake ci, a ci da safe ko a ci da rana.
A da kaɗin nan.
Amma da daddaren nan dan Allah a ɗan ci dai saita.
Kun sa Hadi ido fa, kun sa mishi ido fa.
A'a, to ai kin san masha Allah.
In kun gan shi dai kun san dai akwai lafiya saboda ƙato ne dai kun gan shi dai. To
To ai ba girma ne yake nuna lafiya ba ne.
haka ne kuma gaskiya ya kamata a ce an ɗan rage cin wannan abinci.
Eh, eh.
Fatima, to yau kuma tun da kin ce to bara dai mu ci abincin dai mai nauyi, in ya so a can cikin daren ba sai mun nema ba.
Wani healthy food ɗin za mu ci?
Yau sweet potato mini cake zamuyi.
Cake.
Cake.
Kamar yanayin da ake sweet potato balls ne to amma ba irin shape ɗaya za a mishi ba, so shi ya sa sunan ya canja.
Okay.
Amma dai
Yau
Shafa-shafan nan, shafa
da dankali.
akwai puzzle kenan.
su ne plural ɗin chefs ko shafa-shafai.
Eh, shafa-shafa.
Gaskiya kuna kawo mana abubuwa fa daban-daban, amma ba matsala, muna godiya tunda ana iya sarrafa abinci a abinciccika daban-daban.
Eh. Ƙwai sosai sosai sosai, creativeness ne.
Wannan gaskiya is a plus for us. To Fatima, godiya muke, muna dawowa za mu so gaskiya mu ga wannan sweet potato cake ɗin, ni na matsu ma gaskiya a gani.
Muna dawowa.
Sai kun dawo.
Gaskiya ne. To masu kallo, da fatan dai kuna jin daɗin kasancewa tare da mu, za mu je shirinmu na farko, wato shirin nan na harshe, harshe tubalin gina al'umma. Idan kun shirya, ga shirin harshe.
To barkamu da shigowa zangon Harshe Tubalin Ginin Al'umma. Ko shakka babu al'adun ƙasar Hausa, ko kuma ce Hausa Fulani, al'adu ne da suke da ban sha'awa, inda za ka ga lokaci zuwa lokaci idan ana bukukuwa a wannan yanki, baƙi daga ƙasashen ƙetare na yin dandazo domin halarta, wani lokaci su yi ziyarce-ziyarce da ɗaukan hotuna saboda irin sha'awa da suke yi na al'adun ƙasar Hausa. Wannan ya sa 'yan baya-bayan nan hukumar nan ta UNESCO ta saka hawan daba na Kano a cikin jerin al'adun duniya. Muna tare da ɗaya, ko kuma ce jagora, wanda ya shugabanci tabbatar da cewa an saka wannan hawa na daba a cikin jerin al'adun duniya. Za mu tattauna tare da shi. Muna masu farin cikin gabatar muku da Malam Ado Muhammad Yahuza, wanda da shi za mu tattauna. Ranka daɗe, barka da shigowa.
Barka dai.
Muna taya ka murna da namijin ƙoƙari da ka yi wajen ganin an tabbatar da saka ƙwarya a gurbinta. To, da farko kamar yadda na yi ita wannan shimfiɗa, menene dalilin da ya sa ita kanta UNESCO ta yarda da wato buƙatar ku na saka hawan daba a cikin jerin al'adun duniya?
To, na gode. Ka san ita hukumar UNESCO wadda yake tana magana issue na abubuwa ne akan al'adu da ilimi da kuma sciences,
Na'am. Kimiyya.
kimiyya yauwa. So suna da wani tsari wanda ba wai kawai a Najeriya ba, a duk duniya, tunda dama hukuma ce ta duniya wanda suke ɗaukan al'adu wanda suka ga suna da muhimmanci ga gaba ɗaya duniya na humanity gaba ɗaya, to suna ɗaga shi. So Daba, kamin a ɗaga Daba a Najeriya, kamin a ɗaga Daba an ɗaga waƴansu al'adu. Alal misali a nan Najeriya an yi, akwai wani Kwahir dance da ake faɗa, a rawa ce ta mutanen Tibi. To amma kuma ita wannan hukuma fa ba zaman kanta take ita kaɗai ba. Hukuma ce take ƙarƙashin Ministry na Culture na Federal Government. Yauwa. Saboda haka kuma akwai hukumomi da yawa na wanda suke magana akan al'adu da sauransu. Amma wannan hukumar na cibiyar ɗaga al'adu ta ƙasa, wato National Institute for Cultural Orientation, ita ce take da alhakin duba waɗannan al'adu, zaƙulo su a saƙo-saƙo na Najeriya, a fito da su kuma a yi bincike.
Wani zai yi mamaki duk da waɗannan fitattun abubuwa ne, amma misali kamar Argungu Fishing Festival ya yi suna sosai. Wani zai mamakin cewa aka yi ma har aka yi jinkiri cewa hawan daba ma sai yanzu ya sami.
To, ka san ƙasar Najeriya babbar ƙasa ce, kuma muna da ƙabilu da al'adu da yaruka kala-kala. To kuma a lokaci ɗaya ita UNESCO tana da ƙa'idarta. A lokaci ɗaya ba za ka ɗauka da yawa ka kai ba. Dole sai dai ka ɗau ɗaya ko ka ɗau biyu. Akwai da za ka iya ɗaukan kamar uku ma ka kai. Daga baya suka ce sai dai kowace shekara ka ɗau ɗaya. To Najeriya ƙasa ce mai ƙabilu da al'adu da yawa. Kuma dole ne ka yi la'akari da yanda muke. Ba za ka ringa ɗauka daga shiyya ɗaya ko da yaushe ka kai ba.
Yawa, suna nan da yawa. So na Daban na abin da ya faru shine a na 2020 lokacin na shiga wannan hukuma, that is na 2020, lokacin September 2020 na shiga. A lokacin har an yi maganar cewa to an duba an kai wayansu kamar Shango Festival wanda ake wato Shango Festival ɗin nan daga ƙasar Oyo ne ake shi. Ake yawa an kai shi, shi an wanke an kai shi. So za ka ce to a duba arewa kuma wani za a ɗauko. To sai aka ce to a ɗauko Daba.
Shin me ita UNESCO take la'akari da shi na dubawa wala Allah ta ga cancantar saka ita wannan al'ada ko kuma ta karɓa ta saka ta a jerin irin al'adun da suka da su?
To suna da abubuwa da yawa suke duba. Suna duba tarihi, suna duba kuma yanda ake fito da abubuwa, creativity, abubuwan da yake ake yi na fasaha a cikinta. Da akwai al'adu wanda yana kawo fasaha, akwai shi wannan abun. Mutanen duniya ma za su yawa wanda in ka dubi shi wannan abun, mutanen duniya ma za su al'ajabi ya ake aikin wannan. Kuma wataƙila ma ya kasance an kwaikwaya ya zama abin duniya. Tunda duk kayayyakin da muke sawa da mota da ake hawa da waye, a wani waje aka fara kamin wani ya gani ya fara. Kuma kullum ana nan ana ta tafiya, wani so yake ya fi ya yi abin da ya wuce aka yi da. Saboda shi gaba ɗaya ilimi na ɗan adam na duniya, ba na mutum, ba na ɗan adam ɗaya ba ne. Ana arowa, ana ara, ana yafawa.
An kamar masalaha kenan aka samu wajen zaɓen hawan Dabar Kano. Sannan ban sani ba me ya bambanta ta da sauran, ko kuma wata yarjejeniya ce kuka cimma na cewa to bari a gabatar da Kano saboda akwai Zazzau, akwai Bauchi, akwai Sokoto da sauransu, amma kuma Kano ce aka gabatar?
To abin da yake faruwa, ka san abubuwan da suke, amma ita kusan Dabar Kano in ka dube ta, in ka dubi duk sauran daba, banda tsawon tarihinta, tana da kuma irin shiryarta da tafiyar da ake yi na procession ɗinta da sauransu. Za ka gani kusan ya fi kowanne bunƙasarwa. Ko da nake wa'yansu wanda suke daga wancan wajen za su cewa an yi saka. Yanzu kamar lokacin da na zo, an riga an zaɓi daban nan, an zaɓi ta Kano. Ni ba kamar ni alal misali wasu suka ce ai daga Kano na zo, wataƙila ni yasa ni. A'a, na zo har an zaɓi ta Kano kuma na gani suka aka dace me yasa aka ce kaza. Tarihi na karanta, na san yanda abu na ce eh to yayi daidai. Saboda bayan da zaka ɗauko, saboda in ka tashi cike takardar da zuwa UNESCO sai ka je ka yi interview, ka je ka yi magana da mahaya, ka yi magana da masaka, ka yi magana da kala kalan mutane na procession na daba. Sannan sai ka yi magana da mai masarauta, shi sarki. To ba za ka haɗa sarakuna, ba ka da lokaci. Ita takardar da ka'idar ba ta bari ka yi ƙaton abu ba. To sai ka ɗauki guda ɗaya. Amma ni a tunanina in ka ce daba ta Kano, abubuwan da suke haɗa dabobin da ake yi a ƙasashen ƙasa sun fi da bambanci.
Sun fi da bambanci. To ina ganin a za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci masu kallo a daidai wannan gabar. Wani abun akan ce abu na dab da kai baka ma san irin muhimmancin da yake da shi ba, amma idan aka sake buɗa maka ka ga hasken da yake ciki za ka ji daɗi matuƙa, wani lokaci ka yi mamaki ma. Yanzu dai a matsayin da muke, hawan daba na Kano ya shiga jerin al'adun duniya. Akwai kuma ƙofofi da dama kamar yadda muka ji daga bakin bakonmu na wannan lokacin da nan gaba su ma za su shiga cikin wannan jerin idan an ci gaba da kwankwasa ƙofa. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗora. To barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci a zangon harshe tubalin ginin al'umma na wannan safiya. Muna tare da Malam Ado Muhammad Yahuza. Muna batu ne akan yadda hawan daba na Kano ya shiga jerin al'adu na duniya. In ka daɗe bari mu ɗan muskuta gaba kaɗan. Mu kalli shi kansa hawan daban na Kano. Akalla kamar dawaki nawa ake amfani da su, wala'alla da hakimai nawa suke yin hawa? Na san ƙila ta yiwu kun kalli waɗannan alƙaluman wajen gabatarwa, ban sani ba ko yana daga cikin ƙa'idojin.
To yawan taron in ka ce daba, bisa fahimtar mu shine da yawan da yawan da irin adon da abubuwan da makaɗa da masu wasa da kura da masu da wasu wawan sarki su waye, procession shi gaba ɗayansa tsayin shi yana abu ne wanda yake yana riƙe ido, yana riƙe zuciya, kuma yana sa mutane su so su tsaya kamar suna yin karatu don su gani. So haka akan Kano gaskiya Muna akwai hakimai da ban san yawan su ba, amma na sani akwai ana da mahaya da hakimai da duk suna nan da yawa. To amma banda wannan ana duba kuma ado. Yawa, ana duba tsari da ado da kiɗa da rawani da abubuwa da yawa da ake duba. Duk waɗannan suna cikin abin da ake duba. Amma babban abin da yawan dawakai da yawan mahaya da yawan wanda suke tafiya a ƙasa. Tunda ita daba ai ana tafiya da akwai shugabannin sana'o'i. A yanzu ko ta Kano ana haɗawa, zaka ga akwai shugabanni na wayansu al'umma wanda ba ma 'yan Kano ba suna zaune suna bi mabi da Yarbawa da nasu da Iyamurai suna tafiya a tafi, yana haɗa kai ya tafi inda yake tafiya. Kuma so kusan kowace daba haka ne. Amma babban ta Kano abin da aka duba shine da al'ada da tarihi, yawa, da kuma irin yanda abin tsarin yake tafiya, tsari ne mai ban sha'awa.
Wani zai so ya ce to tunda mun ɗauki wannan abun kuma bisa ga dukkan alamu abu ne mai matuƙar muhimmanci. Kano cibiya ce ta kasuwanci. To amma za mu so mu ji wa irin alfanun da saka wannan hawan daban a waɗannan jerin al'adu zai kawo wa Kano da ma Najeriya baki ɗaya.
To a dama ai babban abin da su suke duba kamar UNESCO, ina ganin kamar suna ganin yadda zai kawo ci gaba wajen wato tourism, ka gane, wajen zuwa a shiga Kano da mutane daga waje, daga ƙasar Najeriya, daga ƙasar waje su zo. Don in suka shigo kuma ka san in ka samu baƙi, abubuwan da zai amfani mutane kana gani zai faru. Abubuwan da aka yi na hannu kamar takalmi, kamar riga, kamar wando, duk. To mutanen Kano masu sana'a, in aka samu cikakkiyar daba mutane suka zo, to da yawa za su amfana.
Wannan gata ne dai ga 'yan kasuwar Kurmi, in ma ban abin nan ba, kuma su ne akan gaba gaba don su suke da irin waɗannan kayayyakin da ka ambata. To da yake UNESCO ta amince da wannan ƙuduri kuma har ita hawan daban ya samu shiga, shin za a ci gaba da gudanar da tafi da shi hawan ne a yadda aka saba, ko kuma akwai wani ɗan gyare-gyare ko kuma wani ɗan tsari da za suka bijiro da shi wanda kila za a koma kansa?
A'a, ni dai a irin fahimta ta shine dole in ka ɗaga kai kana yin abu da a ƙasa, kana yin shi a local, a state, kana yin shi a state, yanzu ya zama national, ya zama international. To dole a samu yadda za a yi a ɗan gyare-gyare inda aka samu yanzu, kamar ita filin da ake yin daban za a ƙawata shi ya huce na da, don a samu manyan baƙi da za a zo daga waje wanda su samu zama. Yanda kuma ita kanta a tafiyar harkar dabar da za a yi ta, dole a duba a ga yadda za a gyara so that in aka zai zamanto ya yi daidai da fahimtar mutanen duniya.
Sani ba ko akwai wani biki da ya kamata a ce an yi domin jin daɗin abin da aka samu ɗin?
Abin da na gani shine dabar da ake ta Kano yawanci kai ka san daba biki ne za a yi da sallah babba da sallah karama, sai kuma akwai ita daba ta musamman da ake wa wani babban mutum in ya zo, in an ga dama, in sarki na so ya haɗa masarautar Kano za ta ce to a yi masa don a nuna masa girmansa, a yi mishi daba. To amma kuma ita UNESCO za ta iya kira, tunda yake wannan abin an ce ita ta ce yana da kyau. Yawa.
To lokaci ya riga ya fara riskan mu. Akwai wata shawara ta bai ɗaya da yake ka zama ido, ka ga yadda aka gudanar da wannan abu aka kai ga nasara. Ban sani ba idan muka kalli arewacin Najeriya, tunda nan muka fi sani, shin akwai wasu al'adu da kake gani ya kamata a yunkura a ga an kwankwasa domin su ma a ciba su a kai su wancan matsayin, kuma mai shawara ka game da haka?
To dama ai ɗau daba ya kamata kuma a yunkura a cikin sako-sako na Najeriya a fito da su. Yanzu an ɗau daba, ya kamata kuma a yunkura a cikin sako-sako na Najeriya a fito da su. Muna nan da yawa. Ai abin da ya sa Najeriya ta zama Najeriya, abin da ya sa Najeriya take da muhimmanci a duniya, saboda yawan al'adunmu da yawan mutanenmu. Ka gani, muna da mutane. Yanzu in ka tafi wani state a nan kanan kadai, in ban da daba akwai al'adu wanda za ka iya fitowa da su. In ka tafi wani state sai ka ɗauki, za ka samu al'adu masu kyau wajen biyar ko shida za a fito da su. So a hankali a hankali wayannan haka ake fito da su. Kuma ka tuna ba fa kawai Najeriya kake magana.
Muna maka fatan alkhairi.
Na gode.
Masu kallo, duka duka abin da ya sauka kenan a wannan tattaunawa da muka yi da Malam Ado Muhammad Yahuza, tsohon babban sakataren cibiyar nan ta wayar da kai akan al'adu ta ƙasa, akan yadda hawan dabar Kano ya shiga jerin al'adun duniya, kuma wannan ya zama ɗan mabuɗi ne na ganin cewa sauran al'adu a nan arewacin Najeriya da sauran sassa na wannan ƙasa su ma sun shiga wannan rukuni. Da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Za
To masu kallo, barkanmu da shigowa sashen zangon baki, zango wanda muke tarban baki domin sanin tarihinsu, nasarori da kalubalen da suka fuskanta a rayuwa da ma ci gaba da suka kawo mana al'umma baki ɗaya. A yau muna tare da Alhaji Sani Isa Abubakar, shugaban rukunin Asia Group of Company. Shine bakon da muka tarba, ku taya ni tarbarsa, sannan kuma da fatan za ku kasance tare da mu don jin yadda tattaunawar tamu za ta kasance. Ranka daɗe, barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko muna maka barka da zuwa a tashar Arewa 24, sannan kuma shirinmu na Gari Ya Waye. Mun yi farin ciki ƙwarai da gaske da samun bakuncinka. Kafin mu ce komai dai, za mu so mu san takaitaccen tarihinka da ni da masu kallo.
To alhamdulillah, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. To ina gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba da iko muka zo wannan tasha ta Arewa mai albarka. Muna gode wa shugabannin wannan gida bisa hangen nesan su na kirawo mutane daban-daban don su zo su ba da abubuwa masu matuƙar muhimmanci wanda zai taimaki bayanmu. Me ake nufi da baya? Da yawa wasu ba su san yadda ɗan adam ya sha gwagwarmaya ba. To irin wannan yakan sa mutum ya ga cewa abin duk wanda ka gani a rayuwa ba da sauƙi ya samu abin ba. Yawwa. To da farko dai ni an haife ni ne a ƙaramar hukumar Dala, kuma a gindin dutsen Dala. A nan ne mahaifata, nan inda dutsen Dala yake. An haife ni a shekara ta 1979. Yawwa, sannan kuma na yi karatun firamare ɗina a nan Dala Firamare ta nan gidan Malam Aminu Kano. Sannan kuma daga baya na tafi sakandare again da makaranta da ake ce mata Dala Secondary School, wacce take bayan gidan Kwano, bayan gidan Ubalida kenan. Sosai kuwa. To daga baya cikin ikon Allah kuma na tafi na yi CAS remedial. Yauwa, daga CAS na yi remedial sai na dawo na shiga FCE. Yauwa, daga FCE cikin taimakon Allah kuma sai na zo na yi ƙarasa karatuna, na yi digiri na farko a Jami'ar Bayero.
Kwarai da gaske. Idan muka koma kuma muka taɓo ɓangaren kasuwanci, wanda na san an yi gwagwarmaya a harkan kasuwanci, ko ba haka ba ne ba? Ta yaya aka fara kasuwanci, sannan kuma a wani mataki ake a yanzu? Kuma ranka daɗe, zan so ka ɗan ƙara ɗaga mana murya.
To, a sha'anin kasuwa gaskiya ni dama mahaifinmu, mun taso gidanmu mahaifinmu ɗan kasuwa ne a kasuwar Kurmi, kuma kusan ya yi mu'amala da kamfaninnika, musamman kamfanin PZ na wancan lokacin. To har Allah ya karɓi ran mahaifinmu, wannan sana'ar ita ce yake yi, yana harkar sai da omo a nan PZ. To bayan Allah ya sa ya rasu, muna aji huɗu a firamare.
Na'am.
To daga wannan lokacin muka ci gaba da rayuwa tare da mahaifiyarmu. Allah ya saka mata da alheri.
Amin.
Ita ta yi ta ɗawainiya da sauran hidimominmu na karatu. Kuma ba zan manta ba, tun a wannan lokacin, tun da duba da maraici, ba mu yadda mun ɗaura wa mahaifiyarmu nauyi ba, saboda kar ka ɗora wa mahaifiyarka duka nauyinka gaba ɗaya, tunda ita ba kasuwa take fita ta yi ba.
Ƙwarai da gaske.
Tana da sauƙin abubuwa, musamman iyayenmu na da. Yauwa, to a wannan lokacin idan muka taso daga makaranta, ba ma yadda mu zauna a gida muyi wasa.
Gaskiya.
Abin da muke yi, tunda mun fi kusa da kasuwar Kurmi, sai mu gangara a nan kasuwar Kurmi muna ɗan saro roba muna siyarwa tun a wannan lokacin. Irin har lokacin da za ka ga mata suna zuwa irin gudu da za ka ji ana cewa mata daga ƙauyuka a lokacin duk ranar Laraba ko ranar Alhamis ne na manta, za ka ga an taho an yi gudu. To har ya kasance ma tun a lokacin kamar dai gudun Ya zama sati ne, amma kusan duk satin za ka ga ana yawan bukunkuna. Kuma duk ran da za a yi buku, za a ga amarya da sauran ƙawayenta za su zo nan kasuwar Kurmi, za su ɗan yi siyayya. To tun a wannan lokacin gaskiya muka fara sabawa da yanayin kasuwa. Za mu je da kuɗin mu bai fi ₦200 ba, mu je mu saro roba irin wadda mata suke ɗan amfani da ita, ta zuba gishiri, ta zuba waye, ta zuba waye. To su za mu kawo nan kasuwar Kurmi mu siyar. Abin da muka siyar cikin yardar Allah, duk da maraici, sai ka ga wani lokacin sai mun sai nama ko shinkafa ko wani abu mun tafi da shi gida.
Kaga yayi albarka kenan.
Yawwa, Sai kuma mahaifiya ta sa mana albarka. To tafi tafi cikin taimakon Allah har lokacin da muka kammala sakandare, Allah ya ji kan Alhaji Isa Ahmed Mai Turare.
Amin.
Yana daga cikin shaƙiƙai na mahaifinmu. Aka kira mu aka ce to ga jari, ku kuma ku shiga kasuwa. To da wannan jarin dai cikin taimakon Allah muka karɓa a matsayin gado. Alal misali, da aka raba gadon sai ya zamanto shi ya riƙe mana har muka kai Munzali. Yauwa, to da ya ɗauko wannan gado ya ba mu, sai kuma ɗan uwan mahaifiyata, Allah ya saka masa da alheri, Alhaji Mustapha, shi kuma ya kawo 20,000 sai ya bani. To akwai guri da na fara zama a nan kasuwa, a nan kasuwar Sabon Gari. Farko a lokacin da na zo da wannan 20,000 da na fara kasuwa da ita, sai na je kantin Sambajo. A lokacin kusan a duk kasuwar ba mai hada-hadar mu'amalar ciniki a lokacin kamar shi Alhaji Salisu Sambajo. Na je kantinsa, muka je muka siyo siga. Wannan kuɗin nawa na siyo siga buhu 20 da shi na wannan lokacin. To wannan siga buhu 20 kai ko 19, bai ƙarasa 20 ba. To wannan buhu 19n da shi na fara sawa a bakin rumfa na fara mu'amala.
Za mu iya cewa da sana'an shuga ka fara kasuwanci kenan. To yanzu kuma da ake kan kasuwa zuwa matakin da ake yanzu, da me da menene abubuwan da kuke siyarwa musamman a wannan kamfani naku na Asia Group?
To magana ta gaskiya, ka san ita rayuwa kamar yadda kika sani, komai baya zuwa lokaci ɗaya. Shi yasa kullum nake gaya matasa cewa a yi ƙoƙari a riƙe sana'a komai ƙanƙantarta. Saboda duk lokacin da ka ce sai babba, to ƙaramin ba za ka samu ba.
Haka ne.
Duk wanda ka gani a kasuwan nan sai da isha wahala. Kafin in ƙara miki bayani na yadda na shigo kasuwa, a wancan lokacin idan mun yi wannan harkar robar kamar yadda na gaya miki, wani lokacin da buƙatar mu tafi ƙarfin wannan sana'ar robar. Tunda lokacin da nake gaya miki mun yi harkar roba muna firamare.
Haka ne.
To da muka shigo sakandare kuma sai muka ga ya kamata idan mun tashi daga makaranta mu shigo singa muyi aiki. Duk cikin singan nan gabaki ɗaya babu inda ba mu karaɗe mun yi tallan leda, mun sai da leda irin wannan Ghana must go ɗin. Muna zuwa mu wajen 'yan kura haka inda Inyamurai haka suke zuwa su yi siyayya da sauran mutanen mu Hausawa.
Na'am.
To tafi tafi ma wani lokacin idan muka ga harkar leda ma ba mu samu ciniki ba, sai mu shiga cikin singa muyi dako. Duk wannan Allah cikin hikimarsa mun yi dan duk kasuwan nan
To kaga tun a lokacin kenan ma an yi ma sana'a daban-daban.
Yauwa, to duk kasuwan nan wannan ƙafar tawa wallahi ba inda bata karaɗe ba. Tun daga abin da ya shafi Galadima ya taho cikin Sabon Gari, ya taho cikin Singa. Ƙafan nan tawa ba inda bata karaɗe ba gaskiya. Duk da dai ina cikin gari, amma kin ga da yake Allah bai ƙaddara abinci na a kwari yake ba. Har yanzu ban ce na taɓa shiga kantin Kwari kamar sau uku ba ko sau huɗu.
To amma kuma singa kuma zan iya cewa bango to bango, all four walls, babu inda baka tsallaka ba.
Eh, saboda abinci na ba yauwa nan kuma yau bango to bango, yauwa, yauwa ba inda ban je ba gaskiya. Mun yi tallan leda, mun yi dako, ba abin da ba mu yi ba. To lokacin da aka bani wannan kuɗin, to a lokacin na san ƙimar kuɗin da darajarsu. Kin san mutumin duk da ka ba shi kuɗi bai san ma me zai yi ba, to yana da wahala.
Sosai.
Amma idan ka taɓa sanin rayuwa, in aka baka su za ka ɗan ji yadda za ka maƙale su.
Za ka san yadda za ka yi ka tafiyar da su, ka juya su.
Yauwa, yauwa, ba zai yiwu ka yi wasa da su ba.
Ƙwarai da gaske.
To tun daga lokacin da muka fara wannan da na buɗe waje, da wajen na, amma so da yawa da in taɓa ₦1 a ciki gwara in taho gida a ƙasa.
Ina ta ƙoƙarin jari na.
Saboda ba ka son ka taɓa jarinka.
Ba na son taɓa jari, yauwa.
Ranka daɗe, bari mu je hutu mu dawo, ka ɗan huta kafin sai mu dawo.
To, masha Allah. To, madalla.
Masu kallo, da fatan kuna bibiye da mu, za mu je mu ɗan tsahirta, a dakace mu, muna dawowa. To madalla, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Har ila yau dai muna tare da bakon namu na mako, Alhaji Sani Isa Abubakar. Ku biyo mu don jin yadda tattaunawar za ta ci gaba da kasancewa. Ranka daɗe, barkanmu da dawowa.
To, masha Allah.
Ka san shi kasuwanci yana tafiya da zamani, ko ba haka ba ne ba? Zamani yana juyawa, dole kasuwanci zai juya, in ba haka ba za a bar mutum a baya. Ku 'yan kasuwa ne da kuka yi fice a kasuwanci. Wasu irin abubuwa kuke yi domin ganin cewa kasuwancinku ya tafi da zamani? Wasu irin abubuwa kuke kawo yanzu a taku kasuwar da yanzu su ne ake yayi a zamanin nan?
To, magana ta gaskiya, kamar yadda na gaya miki, na fara da kayan masarufi ne, sukari, shinkafa, fulawa da sauran duk wani nau'i na kayan yau da gobe.
Haka ne.
Kuma a nan muka fara shuhura gaskiya. Dan tafi tafi, kamar yadda na gaya miki, na fara kawo sukari, kuma sai mun fara kawo omo, da yake omon, kamar yadda na gaya miki, sana'ar mahaifina ce.
Haka ne.
To kuma daga wannan omon Allah ya ba mu shuhura, ake ta tafiya. Dan ina mai tabbatar miki yanzu kamar a Najeriya ko in ce Afirka gaskiya, kamar inda abin da ya shafi omo ne, mu ne muke kan gaba.
Masha Allah.
Cikin taimakon Allah, duk wani kamfani da yake ƙasan nan in dai yana buga omo, kamar a wannan zamanin dai Allah ya riƙa mana, mu ne muke number one a kowane kamfani.
Masha Allah.
Yauwa, sannan kuma kamar yadda kika faɗi magana ta zamani da yake tahowa, kullum in kana da future, to za ka rinƙa tunanin gaba ba baya ba.
Sosai.
Yauwa, to wannan ta sa yanzu kamfaninmu already ya riga ya fara abubuwa daban daban, musamman yanzu shi detergent ɗin Omo, already muna nan muna yin namu na kanmu a nan Trade Zone.
Masha Allah.
Sannan kuma akwai ɗaya gurin kuma shi kuma muna yin, za muyi Pampers, wacce kusan da arewacin Najeriya ba in wani kamfani da yake Pampers, mu ne na farko da za mu fara. Za muyi Pampers, za muyi tissue, za muyi sanitary pad, za muyi kuma wipes na yara.
Masha Allah. Na yara, na guga da sauransu.
Yauwa, Yauwa, to wannan abu guda huɗun Allah ya yarda muna sa ran cikin shekarar nan duka za su fito.
To Allah ya ba da sa'a.
Insha Allah.
Idan muka taɓa ɓangaren kayan masarufi da ka yi magana a farko, yanzu lokaci ne za mu ce na ibada, lokacin azumi ne. Yaya makomar kayan abinci suke a lokutan azumi? Wasu sukan ce kayan abinci suna hawa, wasu kuma sukan ce suna samun su da sauƙi. A irin naku kasuwancin, ya makomar kayan abinci suke?
To magana ta gaskiya, mu dai a nan kamfanin namu, Allah ya sani, mun shahara idan lokacin azumi ya zo mu sauƙaƙa wa al'umma. Kuma shi wannan ba ɗan adam ne zai faɗa ba, mutane da yawa da suka sha amfana su za su faɗa. Don ba zan manta da wani ƙalubale da na taɓa fuskanta a wata shekara tsakanin uku da huɗu, muka sauƙaƙa wa al'umma a kan sauƙin ya sa muna zaune ma aka zo aka turo ma'aikata suka tafi da ni cewa ga shi mun yi ragi, mutane suna ta cunkoso, suna ta hada-hada. To da muka je, shi kansa bana manta akwai wannan lokacin Magaji Musa Maje yana PRO na kwamishinan 'yan sanda a lokacin, na manta sunan kwamishinan 'yan sanda, da na zo na yi statement na ce to ai mu ba wani abu muka yi ba, Ramadan ne izo muka sauƙaƙa bayin Allah. Tuni ne gosulan da ake da kuma murna da mutane suke sun samu sauƙi. Don wannan yana ɗaya daga cikin abin da muka riƙe a zuciyarmu, in dai lokaci na Ramadan ya yi, za mu yi ƙoƙarin iyakar iyawanmu, ko da ba mu sa riba ba, za mu sai da kayan yadda muka siyo shi. Me dalili? Saboda abin mamaki za ka ga waɗanda ba addinin ku ɗaya ba suna kwatanta irin wannan. To wanda mu ya kamata a ce mun kwatanta fiye da haka, saboda mun taso cikin tarbiyyar addini.
Ya kamata ka tausaya wa mutane a watan Ramadan saboda falalar da take cikinsa da kuma irin taimakon da Allah Subhanahu wa Ta'ala zai maka kai ma.
Za mu taɓa idan muka zo ta ɓangaren ƙalubale na rayuwa, wani abu ne ya taɓa faruwa da kai wanda na baƙin ciki wanda ba za ka taɓa mantawa da shi ba, ba ɓangaren kasuwanci ba ko da a ɓangaren rayuwa taka personal?
Eh to, a ɓangaren rayuwa ba zan manta, abu ɗaya ne ba zai taɓa manta da shi ba, sai wani lokaci da aka zo muna tsaka da harkar rayuwar mu, aka zo aka sa aka farfasa mana wuraren da muke neman abinci.
Subhanallah.
Bana mantawa saboda ana ganin kamar wani lokaci da aka ɗan taɓa yin siye. Kin san shi ɗan kasuwa kullum mai siyarwa ne. A lokacin akwai lokacin da gwamnati wacce kafin ta shigo ta Abba Gida Gida a 2003, mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a lokacin suka zo suka ɗan yi siyayyar kaya da za a raba na zaɓe. Allah shi ne shaida, zuwa aka yi aka siya da kuɗi aka bayar, tunda mu 'yan kasuwa ba za mu ɗauki dukiyar mu bayar ba.
Haka ne.
Yauwa, to an zo an sai kaya, to siyan kayan da aka sai kuma aka je aka kai ɗaya parties ɗin cewa ai kyauta muka bayar. To wannan ta sa sai aka ƙullaci abin, sai aka zo dare ɗaya inda muke harka a kasuwa a nan Sabon Gari, kawai aka zo aka ce ai ga shi mu ba masoya ba ne. Aka zo da ɗaya ɗaya aka dinga farfashe mana kaya, aka wulaƙanta mana kaya, ana ruwan sama. Ina ga a lokacin, tun a lokacin ma mun yi asara ya fita miliyan 60. Yauwa, to wannan ne ƙalubalen da ba za mu iya manta da shi ba, wanda rashin kuma bincike ne.
Subhanallah, Allah ya ƙara rufa asiri.
Ya kamata idan mutum ya ji wani magana a fara binkitawa. Yau in aka zo aka tambaya da Allah kaya aka siya ina invoice, sai ka ba da invoice.
Shi bincike yana da kyau ƙwarai da gaske saboda sai in ce an samu miscommunication.
Eh, bincike yana da kyau. To ba a yi ba a yi mana bincike ba a lokacin. Yauwa, yauwa, to ba a yi mana bincike ba a lokacin, kawai sai aka yanke mana hukuncin cewa ai mu maƙiya ne saboda mun ba da wata gudunmawa. To wannan yana ɗaya daga cikin ƙalubalen da ba zan taɓa manta da shi a rayuwata ba.
Ranka ya daɗe.
Kuma magana ta gaskiya ni na yafe, ba wai riƙo na yi ba, amma dai ina jin ba daɗi. Ka san shi ɗan kasuwa asara ko ta naira ce baya jin daɗin ta.
Dole za ka ji babu daɗi.
Eh, amma wannan shi ya fi shine ƙalubalen da har na koma ga Allah gaskiya ba zan manta ba.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Amma dai kamar ba wai na riƙe ba ne ina kallon wani ya cu, a'a, na yadda Allah ne ya kawo kuma in abin da ya faru na yafe.
Dama ai in dai kana kasuwanci dole akwai loss, akwai profit, zai ƙirga asara.
Eh, yauwa, wanda zai ƙirga riba wataran zai ƙirga asara.
Ranka ya daɗe, muna godiya ƙwarai da gaske da samun lokacinka.
To masha Allah. To masha Allah.
Masu kallo, duka-duka a nan tattaunawar tamu ta zo ƙarshe da Alhaji Sani Isa Abubakar. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, da zarar mun dawo shiri na gaba a shirin Gari Ya Waye zai ɗora.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga zangon baƙi, da fatan dai kun ji daɗin kasancewa tare da mu, kuma da fatan dai wannan bawan Allah gaskiya inspiring ɗinku ƙwarai da gaske, irin mu wanda muke son shiga kasuwanci na a hankali da rarrafe akan fara tafiya.
Sosai. Ai ya zama dole ma samun inspiration daga wurin irin waɗannan mutane. Mutane ne da suka fara kasuwanci daga kwabo za mu ce, from the scratch, kin gane, sannan kuma har suka kai ga wannan matakin without, me zan ce, guidance na iyaye, tunda kamar yadda ya ce mahaifin shi ya rasu and the rest, and in kika duba irin wannan an tashi da maraici kuma an zo ga kasuwanci and akwai nasibi.
Exactly. Tun the scratch. Exactly. Allah sarki. Eh. Amma still kuma kin san wani abu da na koya? Exactly, consistency, ka ci gaba da yi, kada ka kada ka ce ai kaza kaza, babu wanda zai goya min baya, babu kaza, kawai just ka ci gaba kawai da yi.
Sosai, sosai. Kuma ba abin da ya burge ni game da shi sai yanda ya ce suna rage farashin kayan abinci musamman ga irin wannan wata na Ramadan idan ya zo suna rage suna rage farashin kayan abinci.
Allah sarki, eh, it's a very nice one.
Gaskiya abu ne mai kyau ƙwarai da gaske.
Gaskiya yana da kyau ƙwarai da gaske. To da fatan dai za a ɗauka kuma dai a yi amfani da duka shawarwarin da ya bayar. Da yanzu dai a gurguje Fatima tana jiran mu a madafa. Fatima, idan kin shirya gare ki, zan jira nake a gurguje in ga wannan cake, potato, sweet potato cake.
To ban ga oven ba dai, ban ga toaster ba.
Shi ne ni ma dai ina wata rana Fatima ta yi mana watermelon cake.
Amma muna nan.
Ina gaya miki ba chefs ɗin nan ba. Fatima, idan kin shirya gare ki.
A jiri ruwa zuwa rafi za a je gurin. To masu kallon mu, abubuwan da za a buƙata idan za a yi shi wannan sweet potato mini cake: ana buƙatar attaruhu, albasa, parsley, ana buƙatar ketchup, ana buƙatar sinadarin ɗanɗano, ana buƙatar corn flour, ana buƙatar mai, sannan kuma ana buƙatar dafaffen dankalin Hausa.
Don haka sai ku biyo mu don ganin yadda shirin zai kasance. To masu kallon mu, farko zan ɗan fara da kunna pan, sannan kuma zan ɗan zuba mai. Man ba wani mai yawa ba, ɗan kaɗan, saboda ɗan wannan albasar da attaruhu su zan ɗan soya. Initially ma ba wai dole ne sai ka soya ba, kawai dai na ji albasan kamar ta ɗan haka ƙarfinta ya yi yawa ne, so that's why zan ɗan rage mata ƙarfi da soyawa, amma a hakan ta ma za ka iya amfani da ita. To soyawan za a ɗan soya ta sama-sama tare da shi attaruhu. Da an ɗan rage musu ƙarfi shi kenan. To daga nan abu na gaba da za a yi, already dama wannan kuna gani dankalin Hausa ne an dafa shi, a tabbatar cewa dahuwar da za a mishi ya dahu sosai, yanda da an zo an fara danna shi haka za ku ga cewa yana dagargajewa. Normally initially wannan idan za a yi shi kawai idan ka dafa dankalin ka na Hausa za ka sa mishi ɗan sukari ne da corn flour sai a mulmula shi a soya shi. So idan baka son ka irin wannan za ka iya yin kamar wannan wanda za a sa mishi kayan miya da su sinadarin ɗanɗano. Kuma still idan kana buƙata ma za ka iya fasa ƙwai ka sa a ciki. Sannan idan baka da corn flour za a iya amfani da normal flour dai da ake amfani da ita a sa a ciki a haɗa. And wannan ba wai dole sai da dankalin Hausa ba, dankalin Turawa ma dai za ka iya yi. To amma duba da shi ma yanzu wannan lokacin shi ne. So one of the hanyoyi da za a ce za a sarrafa dankalin Hausa kenan. Ba wai a ce ko an soya shi haka ko an yi faten shi ko an yi wani abu dai haka.
Amma Tima, kin san da ne abin da fa yake araha sosai, amma yanzu ni wani kashin da na gani aka ce mun 5,000, ni dankalin Hausan haka fa nace. Mutum ya ce i.
Ai haka za a yi haƙuri dai tunda dai za a ci, kin ga duk tsadar shi ai na abun nan ya ɗan fi sauƙi sauƙi.
Sai kika ji gaba ɗaya abin da ya
Akan turawan nan ba.
Yauwa.
To banda yin amfani da makani jama'a.
A eh to eh substitute ne, substitute ne.
Ah, to ba dai kawai wannan ɗin ba ne? Eh.
To har gara ma dai doya.
To makanin kamar ba zai ba ko?
Zai iya yi tunda kin ga duk dangin su ɗaya.
Makani yana da danƙo ne?
Ai kamar yana da ɗan ɗanƙo.
Kin san shi wani lokacin kuma ana yana da gari kuma ai shi.
Yana danƙo?
Mm.
Makani wani lokacin. To ina ganin haka ya tunda mulmula shi za a yi. So yanzu zan ɗauko shi wannan attaruhu da albasa. Zan yi mixing a ciki. Sannan kuma ga ganyen parsley ɗinmu shi ma za a saka. Amfanin saka shin zai ƙara mishi ƙanshi sannan kuma zai ba shi kala. So daga nan ga sinadarin ɗanɗano. In kana son gishiri ma duk za ka iya haɗawa da shi. Abin da ya sa na ɗan sa shi ma da yawa sinadarin ɗanɗanon saboda ban saka gishiri ba, ko gurin dankalin dafa shi ban sa mishi gishiri ba. So wannan zan mixing ɗin shi sosai saboda ɗanɗanon da na saka Ya zama cewa ko ina ya shiga yaji. To daga nan za a ɗauko ita corn flour za a saka. Amfanin saka ta zai sa shi ya ƙara haɗe jikin shi, tunda kun ga an riga an dafa shi da laushi. So muna so ya ɗan yi thickening, ya haɗe jikin shi. Kuma kamar yadda na faɗa, in baka da corn flour za ka iya amfani da normal plain flour. Zan ɗan ƙara sa kaɗan. Yawwa. To kamar yadda na faɗa, za ka iya sa ƙwai a cikin kwaɓin, za kuma ka iya in ka gama kwaɓawa haka a kaɗa ƙwan, a ɗan saka mishi abin da maybe zai kashe ƙarni, ba dole ba, ko kuma a ɗan sa gishiri. Idan an mulmula sai a ringa tsumbulawa a cikin ƙwan ana soyawa. To amma kuma dai kar a manta shi wannan ba wai deep frying za mu yi ba.
Wannan aiki idan mutum yana azumi ai dole ma ya tashi da wuri ya fara. In ba haka ba ai sai a sha ruwa ma a barshi bai gama soya, bai gama wannan haɗin ba.
Kuma dai wahalan shi kawai.
Ko kana ta yi ba.
Ai to ko yara sai ka bawa. Ana zaune wannan yana kaza yana kaza duka.
Ko kuma a nemi wannan pouch ɗin nan kawai a dinga shaping ɗinsa ana fitar da shi.
Duka.
Cirewa ba.
Eh.
Kuma in kana so ma za ka yi shi into balls.
Mm.
Ka soya abunka. To yanzu ina so in bar shi man ya ɗan yi zafi ne sosai, tunda kun ga wannan gaba ɗaya muka sa za su shige, za su yi a lokaci guda. Yauwa, to yanzu za mu iya fara sawa. Ya danganta da yadda kake son duhun shi. In ba ka ma son shi ya kai haka, za ka iya kwashe shi. In kuma kana so ya kai kamar haka, sai ka bar shi. Amma dai ni yanzu a haka zan kashe sai a kwashe shi. Amma dai da zafi.
Kar ki damu.
Yau. Maybe kafin a kwaso a zo
Mm. Na ɗan yi sanyi haka.
zai ɗan huce.
Kima guda ɗayan wa kika barwa?
Guda biyu mu 'yan bayan fage, ni ma na shiga bayan fage a yanzu. Mu huɗu kenan sai mu raba shi.
Ana ganin ki tsage-tsage a gaban kyamara ki ce bayan fage.
Wannan kamata yayi za ku ci da hannu saboda ga ketchup a gaba. To shi sa na ce da zafi Ban sani ba dai, to ku taso dai mu gani.
Na'am. Mm. To.
Ko za ku riƙe shi da
Ba damuwa.
Maryamu, ai ke bakinki bakin kula ne ko?
Muna da Naomi kuma. Kar ki samu damuwa.
In kin yadda dai haka ɗin, in ba haka ba mu bari kar mu je mu ba kanmu kunya a gaban TV, a gaban duniya.
Ai ni tun da ina da ke a nan ba ni da wani matsala.
Tima, amma ina da ɗan magana a nan. Kin san ɗazu kin ce za a iya tsindama a cikin ruwan ƙwai a soya. Ba kya ganin da an sa a cikin ruwan ƙwai an soya kamar abin zai ɗan ba da wani No.
Naomi, na baya baya an yi masu ƙwan, to yau sai a yi mara ƙwai.
Ok, eh haka ne kuma. Maryam, ɗanɗana.
Kuma masha Allah, a'a kuma in ɗanɗana ko dai ke ki ɗanɗana.
Gaskiya Yo ɗanɗana mana, a'a.
A'a kin ji wani zance dai.
Ku dai ɗan jira ya huce.
Ɗanɗana. Kar ki damu.
Babu komai, ai ni kin san duk ba wani abu ba ne ba ki ɗan sa miki ketchup ɗin.
Sa tissue kar hannun naki ya ƙone. Sa tissue.
Eh, za ku iya
A no, sa tissue.
Yauwa, to bari in sa miki ketchup ɗin.
ɗiban ketchup ɗin gefe da gefe.
A ni zan iya dangwala ma ai. Kar ki damu.
A'a yayi yawa, a'a kar ki damu, kar ki damu.
Kar ki damu.
Gashi. To yaya? Na ga fa ta ƙara.
Kin san taunan ba?
Sai an yi a hankali.
Da nan da nan nake yi.
Okay.
Da na yi da nan kamar ƙosai nake ci.
Eh.
Da na dawo da shi nan
Sai kuma burger.
sai ko ba na ma kasa gaskiya, abun ya ba da light gaskiya, ƙwarai da gaske abun ya yi daɗi ƙwarai.
Eh. Wannan sabon samfarin sarrafa dankalin Hausa ne.
Yayi.
Instead of a dafa shi ko kuma a yi fate ko kuma a soya kamar yadda aka saba, wanda majority kin san daman soya shi ma ake yi.
An fi saba da haka ɗin ma, eh.
To kin ga wannan sabon yadda za a sarrafa ne, duba da yanayin lokacinsa ne da sauransu, da ma
Kuma amma
Kuma kin
kuma da wanda
Fatima
ga ko yara fa zuwa
baya ci ma.
eh za su iya. Amma Fatima,
makaranta ko irin yayi ragowa an dafa, sai ka sarrafa shi haka.
Duk zai yi wannan.
Fatima, kin san da na zauna can me nake hangowa? Kin san wannan lokacin azumin sai mai gida sai je ɗauko buhu ɗaya. Sai ce wannan cake ɗin za a yi da shi za a sha ruwa. Za a sha aiki fa.
Buhu ɗaya fa.
Buhu ɗaya.
A'a, ai ba za a cinye buhu ɗaya a
To sadaka zai yi?
A gida kika sani babban gida fa na ce.
rana ɗaya ba.
A to sai
Ya ɗauko buhu ɗaya ya zo ya ajiye, ce amarya gashi a haɗa da shi za a sha ruwa.
as you are coming with that buhu ɗaya, ka taho da jama'an ka da za su gyara buhu ɗayan nan.
To kin san yadda za a yi? Bayan an dafa shi, kawai su juye shi a cikin turmi, su daka shi, shine zai zama yayi mashin, a haɗa mai komi.
A dake shi kawai, amma buhu ɗaya fa
To shine ai shine a sauƙaƙe.
yayi yawa.
Komi da komi a sa a dake shi sai a mulmula shi.
Gaskiya ne. At once gaba ɗaya sai a yi ba.
Yawwa.
To Fatima, sai ki wa masu kallo sallama. Ni zai zan ba wannan abincin 98 over 100. I don't bana son bashi 100, ya yi gaskiya ƙwarai da gaske yayi.
Masha Allah, ƙoƙari.
Fatima, sai ki masu kallo.
To masu kallon mu, assalamu alaikum.
To Maryam, kafin in barki ki tafi. Kin san ɗazun yi magana akan a rage cin abinci mai nauyi idan dare yayi.
Da daddare tabbas.
Fatima, kafin ki tafi ke ma wannan abincin, duba da cewa kin san dankali fa da ɗan nauyi da ɗan wannan ɗin shi yake zuwa.
A ai ko
Mu masu kallon fim da daddare muna ɗan kakin gane a Netflix and chill ɗin nan.
Netflix and chill.
Za mu iya chilling da wannan ko kuma it's too heavy?
Carbohydrate ne ai yanzu ke aka in ba ci aka yi dankalin Hausa ba ne ba, ai ba za ka abun nan ba.
It's heavy. It's heavy. Gaskiya ba za ka iya sani ba.
Eh, amma dai kuma kin fi son ki zo da safe ki ce mana kina fama da bloating da sauransu.
Haka ne. Kan ba ni ba haka nace miki ba. Eh, ai na daina ai.
To a'a, to gashi.
I'm just saying in case kawai.
Yauwa.
Da safen ne dai ga
Tebur dai ya rushe.
Eh, an rushe.
an rusa shi, rugu-rugu aka yi masa.
Yauwa, ya rusa tebur.
Sai a daina. To masu kallo, da fatan da kun ji daɗin kasancewa tare da mu, kuma da fatan da za a gwada wannan girkin da Fatima ta koya mana a daidai wannan lokaci. Ina ganin kamar in aka sha ruwa da shi ma it's a kind of thing, exactly.
Very well.
Ban sani Maryam tana gayyata ku shan ruwa da ke za ta yi, ban dai ce ba. I'm just saying.
Kar ku damu, ku zo mu raba wannan.
To Maryam, sai ki masu kallo sallama.
To masu kallo, muna ƙwarya, amma idan an sha ruwa ku zo mu raba wannan ni da ku, babu damuwa, duk da Naomi ta mana rowa da sai ta ƙaro mana guda ɗaya.
Idan an sha ruwa. A ni ban ba, ai na ajiye wasu, ai na ajiye su kuma gashi nan ba a gama wannan ɗin ba. To masu kallo.
Duk da haka dai to muna sallama da ku sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu, ku kasance tare da mu a cikin shirye-shiryen da za mu gabatar muku a rana irin ta yau. A huta lafiya kuma a sha ruwa lafiya.
A sha ruwa lafiya, sai anjima.